Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku. To, a yau za mu amsa tambayar da, ko kuma in ce mun miƙa ainihin tambayar da wani bawan Allah ya yi daga Algeria. A masoyinmu ne wanda yake kallon wannan ainihin channel ɗin namu, wato Alhaji Abdulrahman da ke Algeria, ya ce yana tambayoyi ne, yana tambayoyi guda uku, wanda kuma mun miƙa ainihin tambayar nan ga wanda ya turo tambayar da shi, wato shine Sheikh Haris da ke ainihin garin Jos a Nigeria. Saboda haka yanzu bari mu tafi kai tsaye mu ji irin tambayan da shi wannan yayi da kuma irin amsan da ainihin Malam Haris ya bashi. Da fata Allah ya mana jagora, kuma muna fata za a ci gaba da subscribing ɗinmu a Salinga TV 1 kamar yadda aka saba. Mun gode ƙwarai da gaske. Ga amsan tambayoyin a Abdulrahman daga Algeria.
أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. Alhaji Salisu, na ji tambayoyinka guda uku. To, guda uku ga sunan a gurguje, insha Allah, wanda su ba da ma'ana insha Allah. Na farko, tambayan da kai cewa idan liman yana huɗuba ranar Juma'a, kaji wani malami ya hana addu'a da magana. Gaskiya ne. Abinda ya sa shi nisful huɗuba, rabinsa, malamai sun tafi da shi akan cewa shi ma rukuni ne daga cikin rukunin sallar Juma'a ai. Shi yasa aka hana. Amma ba a hana zikiri a zuciya ba. Ba a hana zikiri a zuciya ba, sai dai an ƙi saboda ka saurari abin da huɗuban ake faɗa, saboda shi kansa wa'azi ne. Domin ba halin a yi sallar Juma'a ba huɗuba. Wasu sun ce shi ne raka'a biyu ɗin. Wasu suka ce a'a, ba raka'a biyu ba ne, raka'a biyu ɗin an yafe ne. To dai ala lafi ko ma menene muhimmancinsa, don ka saurari abin da Juma'ar ake faɗa a Juma'ar a huɗuban, saboda ka ɗauke shi ne ka yi amfani da shi. Wannan shi yasa aka hana. Za ka ga waɗansu suna yin nafila akan wannan. Shi kuma waƙiyansa ya faru ne akan, akwai riwaya na Baihaqi, akwai riwayan Ahmad, wanda Sulaikul Gadafani ya shiga masallaci, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, "Sulaiku, ka yi sallah kuwa? Ka yi nafila kuwa?" Sai ya ce bai ba. Sai Manzo Allah masa ishara ya yi nafila. A lokacin Manzo Allah yana huɗuba, sai tashi ya nafila a raka'a biyu. To ai a nan gurin wanda kaga suka yi hakan, kullum suka ɗauka akan haka, fiƙihancin hadisin ne suka kasa ganewa, ko kuma sun gane ba su ɗauke shi sun tafi da shi akan yadda ya tafi ba. Da abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi sai ce, "Afa tusaddiquna alaihi? Afala tusaddiquna alaihi? Ba za ku bashi sadaka ba?" Kaga wannan isharan ya nuna ya tashi ne arin, wato yana da hai'atun rassa, kamanninsa ba kyau, ma'ana ba sutura mai kyau a jikinsa. Sai Manzo Allah ya umarni, "Ba za ku man sadaka ba?" Sai wani ya jefa masa kaya. Manzo Allah ya ce, "A ban ce ka jefa masa ba, ka bashi na ci." To kaga wannan ya nuna ya yi wannan saboda wannan dalilin ne. Shi yasa waɗansu suka ɗauka cewa a yi nafila a lokacin da ake huɗuba sunnan Annabi ne. A'a, ba haka ba ne. Malamai sun tafiyar da shi akan fahimtan ya nuna alaman da yake ciki saboda mutane su masa sadaka, shine Manzon Allah yake nufi. Saboda wannan kenan in ya shafi akan huɗuba na Juma'a, lokacin da ake huɗuban Juma'a. Sannan kuma na ji kayi tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu ita ce akan sallan jana'iza. Sallan jana'iz shine da yawan mutane suna zuwa sallan jana'iza suna tsaye ne kawai, ba su san yadda ake ba. Gaskiya ne, idan mutum ya zo sallan jana'iza ya ishe shi ya karanta Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Ya ishe shi ya ta yin haka, ya ta maimaitawa. Ya ishe shi kuma ya dinga cewa, "Allahumma firhu warhamhu, Allahumma ghfirhu warhamhu, Allahumma ghfirhu warhamhu, Allahumma ghfirhu warhamhu." In ba zai iya da Larabci ba, ya dinga cewa, "Allah ka masa gafara, Allah ka masa gafara, Allah ka yafe masa, Allah ka masa gafara, Allah ka yafe masa." In an ce Allahu akbar, ya ce Allahu akbar. Ya ce, "Allah ka masa gafara, Allah ka yafe masa, Allah ka masa gafara." Domin ba a yi tahassusi akan cewa sallan Juma'a min sallan mamaci Dole ga abin da za a karanta ba. Malamai sun ƙi yadda a karanta surorin Ƙur'ani kamar karatun sallah. Ba wani abu ne yasa suka ƙi ba, saboda kar wani ya kasance tariku salati ne, ka zo ka dinga karanta musu fawailul lil musallina allazina hum an salatihim sahuna. Kar ya kasance mutum ma'auni ne ya zama baya cika awu, ka zo kai kuma abin da ka karanta wailul lil mudaffifina allazina idza talu ala nasi yastafun. Ma'ana ka je kana neman a yi masa gafara, kuma kana faɗa wa Allah gashi nan ya zo, abin da ka ce yayi baya yi. Wannan shi yasa malamai suka ce a'a, a tsaya kawai a wajen addu'a, surar da bata amru bata nahyu, to tunda ba kowa ba ne malami, to ka karanta Fatiha ko ka karanta qul huwallahu ko ka karanta Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe masa, Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe masa. An aka ce Allahu akbar, ka yi haka, wannan ya wadatu. Tambayar ka ta uku, kamar tambayar kaman bari zan biyo maka baya da tambayar don na mance tambayar ta uku. Tsaya, shikenan.
Bismillah.
Tambayar ka ta uku wanda kai magana akan idan mutum ya tashi daga sallah, sallan farilla ko nafila, hamdan kasiran wa tayyiban mubarakan fihi, da farilla da nafila duk ɗaya ne. Duk abin da ake nufi, manzala sallallahu alaihi wasallam ai ya ji ne wani yana sallah, bayan ya idar da sallah sai ya ce sami Allahu liman hamidahu hamdan kasiran wa tayyiban mubarakan fihi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya idar sai ce, waye ya faɗi wannan kalma? Sai wani sahabi ya ce, ni ne ya Rasulallah. Ya ce, laqad ra'aytu nifun wa salasuna malakun yatabadaruna an katbihi. Na ga mala'iku 30 da wani abu sun zo suna neman rubutawa sun kasa. Sai Allah ya ce su rubuta kalman yanda suka ji ya faɗa kawai, Allah shi ya san abin da zai bashi. Saboda haka baya buƙata cewa wai sai sallan farilla ko nafila ne, sallah ne za a yi haka. Wassalamu alaikum. Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu nasara.